أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Ba za ku samu sakamakon alkhairi ba, shine aljanna, har sai kun ciyar daga abin da kuka fi so daga cikin dukiyoyinku.
وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Duka abin da kuka ciyar na alkhairi ko mai kankantarsa, Ubangiji masani ne da shi, kuma zai yi sakamako kansa.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة.
An saukar da wannan lokacin da Yahudawa suke cewa da manzon Allah, sai dai abin da Annabi Ibrahimu, abin da sai dai shi abin da Annabi Yaqubin ya haramta wa kansa a kan kansa, amma ba Allah ne ya haramta masa ba. Shine naman raƙumi.
من قبل أن تنزل التوراة.
Eh, tun kafin saukar da Taura, shine naman raƙumi. Annabi Yaqubu ya kasance wato yana cin naman raƙumi, ba baya ci ba ne. To kuma sai na Ibrahimu sai ya zama ya ci naman raƙumin wani lokaci, sai ya samu wani ciwo da ake ce masa irƙun nasa, wanda da Hausa ana cewa da shi jambaɗe, wani ciwo da ake sa masa a cikin hamata. To shine sai ya ɗauka cewa wannan cin naman raƙumin nan shi sababa masa wannan ciwo. To shine ya alƙawarin cewa in Allah ya warkar da shi ba zai ƙara cin naman raƙumi ba. Saboda haka shine ya haramta wa kansa, ba Allah ne ya haramta masa ba. Saboda haka dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci naman raƙumi, ba za a ce ya saba da abin da yake na sunnar kakansa Annabi Ibrahim ba.
قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Ce ne ku zo da Attaura ku karanta ta, wadda za ta nuna cewa wato gaskiyar abin da kuke faɗa kun kasance magaskata a cikin wannan magana.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Duk wanda ya kaga wa Allah ƙarya bayan wannan, bayan bayyana wannan hujja, to lalle waɗannan su ne maƙaryata azzalimai.
قل صدق الله.
Sai ne Ubangiji ya gaskata.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا.
Ku bi tafarkin nan na Annabi Ibrahimu, addinin totar shine addinin Musulunci.
وما كان من المشركين.
Annabi Ibrahimu bai kasance daga mushrikai ba.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Wannan ta sauka lokacin da wato Yahudawa suke wa musulmi gori, suna cewa alƙiblar su shine Baitul Maqdisi ta fi daɗewa daga wato alƙiblar musulmi Larabawa, ita ce wato Ka'aba kenan. Allah sai ya ba su amsa da cewa ba haka abin yake ba. Ai lallai farkon ɗakin da aka gina shi gurin bauta a doron ƙasa baki ɗaya shine Makka.
نعم.
Shine aka sanya shi wurin bauta ga mutane baki ɗaya, wanda asalin gina shi nan ma wato mala'iku ne suka gina shi, suka samar da shi tun kafin halitta Annabi Adamu. Sannan kuma sai bayan an samar da Ka'aba da shekara 40 tsakaninsu, sannan kuma aka gina Baitul Maqdis. Saboda haka Allah ya ba da amsa da ilimin tarihi, tunda shi ne masanin komai.
نعم. مباركا وهدى للعالمين.
Ɗakin Ka'aba mai albarka kuma shiriya ne shi, shiriya ne shi ga talikai.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Ɗaki mai albarka, shiriya ga talikai, wanda ayoyi ababen bayyanawa suka tabbata a cikinsa. Daga waɗannan ayoyi hadda wato wannan dutse wanda Annabi Ibrahim yake taka shi a sanda yake ginin Ka'aba. Lokacin da ya zama ginin ya yi tsawo ya wuce inda hannunsa zai kai, to shi ke taka wannan duwatsu guda biyu sai su ɗaga shi, irin yadda aka ga abin lift ɗin nan yadda yake wa mutane, sai su ɗaga shi da shi da bulan, sai ya kai shi ya ɗora shi a inda ya kamata ya ɗora shi har saman kan ginin Ka'abar.
ومن دخله كان آمنا.
Wanda duk ya shiga wannan ɗaki na Ka'aba to ya kasance amintacce, ba za a bajira gare shi da kisa ko zalunci ko waninsa ba.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Ubangiji ya wajauta wa mutane aikin hajji, amma ga wanda ya samu iko zuwa gare shi, ikon shine guziri da abin hawa da amincin hanya.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Wanda ya kafirce wa Allah, ya zama Allah ya bashi ikon da zai je aikin hajjin ya ƙi, to Allah mawadaci ne ga barin talikai da aikin su baki ɗaya.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله؟
Ce ne ya kuma abuta littafi, me yasa kuke kafircewa da ayoyin Alƙur'ani?
والله شهيد على ما تعملون.
Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa, kuma sai ya saka muku.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء؟
Ce ne ya mu abota littafi, me yasa kuke kawar da mutane, kuke kaucewa ga wurin tabarkin addinin Allah, kuke tare waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da ƙaryata ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuke neman tafarki a karkace?
وأنتم شهداء.
A halin kuna mahalarta da kun san kuskuren abin da kuke yi.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ba marabkani ne ba gabaran abin da kuke aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
An saukar da wannan a sanda waɗansu Yahudawa suka wuce ta gaban mutanen Madina, Ausu da Khazraju. To sai haɗin kan da yake tsakanin Ausu da Khazraju sai bukantawa wayannan wato Yahudawa, sai suka fara tunatar da su irin gaba da ƙiyayya wadda suke yin ta kafin zuwa musulunci. To wannan abin da suka fara tuna musu sai suka fara motsa musu ƙiyayya, kuma har ya zama an fara canjin yau, an fara kai duka tsakanin Ansaru. To shine Allah ya sauka musu da wannan wa'azin, yake cewa da su: ya ku waɗanda suke imani da Allah, in kuka dakata wani yanki na waɗanda aka ba su littafi, Yahudawa kenan, za fa su mai da ku kafirai bayan kun riga kun imani da Allah.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله؟
Dan me za ku kafirce bayan gashi ana karanta ayoyin Allah a gaban ku na Alkur'ani, kuma ga manzon Allah a cikin ku?
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Duka wanda ya kankame da igiyar nan ta Allah, hakika an shirye shi zuwa tafarki madaidaici.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah irin yadda ya kamata a ji tsoronsa, shine a yi ta biyayya gare shi, zama ba za a saba masa ba, a yi ta gode masa, ba za a butulce masa ba, a yi ta ambatansa, ya zama ba za a samu lokacin da ba ambatan Allah ake ba. To wannan da ta sauka ya zama ta yi musu nauyi, suka ce: ya Rasulullahi, a cikin ba wanda zai iya yin haka. To shine sai Allah ya shafe wannan da cewa fattaqullaha mustada'atu, ku tsoraci Allah gwargwadon ikonku.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kada ku mutu face kuna masu kaɗaita Allah.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Ku gangame da igiyar nan ta addinin Allah baki ɗaya, kada ku rarraba a cikin addini bayan musulunci.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Ku tuna da ni'imar da Ubangiji ya gare ku, ya ku Ausu da Khazraju, lokacin da kuna magauta, kuna masu gaba da junanku kafin musulunci. Allah sai ya haɗa tsakaninku da addinin musulunci, kuka waye gari kuna masu soyayya juna, 'yan uwan juna da ni'imar musulunci.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Kun kasance kuna gefen rami rusasshe na wuta, wato kaɗan ya rage muku kuna mutuwa akan wannan hali wuta za ku shiga, amma sai Allah ya tsamo ku daga cikinta.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Kamar haka ne Allah yake bayanin ayoyinsa gare ku don ku shirya.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Duka wato duk musulmi duka haka muke, duk wanda yake musulmi shi ma kafin musuluncin ai yana gefen rami rusasshe na wuta din. Kowa kafin musuluncin, kafin neman musuluncin, ai da muke da shiga wuta. Allah subhanahu wataala sai ya tsamo mu ta hanyar ba mu addinin musulunci. To a nan ne wato wani sahabi yake cewa to ayyuka mun gode wa Allah tunda Allah ya tsamo mu ga wannan shiga wutan nan, to ba za mu shiga ba kenan. Wato tunda har ya tsamo mu ya hana mu shiga, to bai niyyar mu shiga ba dama kenan, asalin ba za mu shige ta ban Allah ya yarda. Eh.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Lalle a samu daga cikinku, a samu wasu jama'a daga cikinku wanda za su dinga kira zuwa addinin musulunci, za su dinga umarni da kyakkyawa, suna hani ga abin da yake mummuna.
وأولئك هم المفلحون.
Kuma waɗannan masu kira zuwa kyakkyawan nan da hani ga abin da yake mummuna su ne ainihin marabauta, in ji Ubangiji. To Allah sai ce da mu, wato min ɗin nan, waltakum minkum ummatun, min ɗin nan tabi'idiyya ce, wato wasu daga cikinmu ake so su zama su ne masu kira zuwa Allah, suna kira zuwa alkhairi kuma suna hani ga abin da yake mara kyau. Saboda an ce tabi'idiyya ce domin kira zuwa addinin musulunci ba kowa Allah ya umarnin ya yi shi ba, sai wanda ya san addinin, ya san yadda ake kira zuwa addinin. Domin idan ba a san addinin ba aka ce kuma za a yi kira zuwa gare shi, to rusa addinin za a yi. Ba a kira zuwa addini da jahilci, sai wanda ya san shi. To wannan shine irin wato musibar da musulmi muke fama da ita a yau, a samun dama ta wanda ya san addinin da wanda bai san addinin ba. A yau halin da muke ciki a yanzu, kowa sai ce shi ma kira zai zuwa addinin, da wanda ya san shi da wanda bai san shi ba. Saboda haka ake ta ruɗa mutane da fatawoyi waɗanda suke ba na daidai ba, ake ƙara baza majahilai. To wannan ba haka ya kamata ba. Allah ya kawo mu, ya jarabi musulmi a yau. Duniyar musulunci ta an jarabe ta da musiba ta harkar wato social media ɗin nan da harkokin alƙanawatul fada'iyya, wato satellites, yadda ga sunan kowa zai buɗe tasharsa a inda ya ga dama, a ƙasar da ya ga dama, ya watsa abin da ya ga dama, ba magana tacewa, ba irin yadda ake abubuwa a da ba. In gari ne aka samu baƙi suka zo suka samu wani bakon malami zai wa'azi, sai an san waye shi, daga ina yake, me ya karanta, a haɗa shi da malamai su jarraba shi, a san cewa ya san abin da yake so ya wa'azin nan ko bai sani ba, me su waye iyayensa a karatun, a gurin wa da wa da waye karatu. Sai an san wannan, an tabbatar da ba zai yada abin da yake na son zuciya da abin da zai sa mutane a cikin jahilci ba, sannan a bashi dama. To amma yanzu wannan damar ta kau. Yanzu kowa malami ne, kowa mai wa'azi ne, kowa mai irshadi ne. Saboda haka addinin aka mai da shi fauda, wato an mai da addinin hayaniya da wasa. Kuma shi ya sa mu kasa zama lafiya. Fitintunu na addini da rigingimu da ake so da sunan addini, a taɓata sunan addinin da sunan addini. To wannan musiba ce ba ta da magani, sai dai mu ce Allah ya maganta mana ita. Lokacin da ba a samu wannan fitan da ba, an zauna lafiya. Shi Usmanu, Allah ya kara masa yadda, a cikin rubuce-rubucensa da dama, musamman idan aka duba Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ina daga cikin ka'idarsa, wato baya yin umarni da abu sai abin da malamai suka ijma'i kan cewa abu ne kyakkyawa. Abin da malamai suka gamu akan cewa abu kaza abu ne mai kyau, to shi yake cewa ayi kaza. Haka ba zai hana, ba zai ce a daina abu kaza ba sai abin da aka ijma'i akan cewa abin nan ba shi da kyau, to shine ce kada ayi kaza, kada ayi kaza, kada ayi kaza. Amma abin da ya zama wato saɓani ne tsakanin malamai, wani ya ce ayi, wani ya ce ba ayi ba, to idan yana da wata fahimta akan wannan abin, sai dai ya bayar ta babin nasiha, ba ta babin ba da umarni ko kuma hanawa ba. To da irin waɗannan ƙa'idojin su ne ya kamata a ce duk wanda zai ce a yi kaza ko ya ce a bar kaza da sunan addini, to sai ya san waɗannan abubuwan tukunna, ya zama abin da zai ɗin nan ba zai yi wani ta'addancin da kuma wata fitina a cikin musulunci ba.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
Kada ku zamo kamar waɗanda suka rarraba cikin addininsu, sannan suka dinga sassaɓawa tsakaninsu bayan hujjoji bayanannu sun zo musu.
وأولئك لهم عذاب عظيم.
Waɗannan azaba mai girma ta tabbata a gare su.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
A ran da waɗansu fuskoki suke fari fat masu haske, fuskokin 'yan aljanna kenan, Allah sa muna cikin su. Kuma wasu fuskokin suke bakin kirin, suke murtuk, waɗanda za a yi wa azaba kenan 'yan wuta, Allah ya tsare mu.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم.
Amma waɗanda fuskokinsu suke baƙi kirin, za a dinga cewa da su, dan me ko kafirce bayan imaninku da Allah?
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Sai ku ɗanɗana azaba saboda abin da ku kafirce da shi a duniya.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Amma waɗanda fuskokinsu suke haske su ne muminai, hakika su masu dawwama ne cikin aljanna nan ta Ubangiji, Allah ya sa muna cikin su.
تلك آيات الله.
Waɗancanan ka ayoyi ayoyi ne na Ubangiji.
نتلوها عليك بالحق.
Muna karanta su da gaskiya gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama.
وما الله يريد ظلما للعالمين.
Allah baya nufin zalunci ga bayinsa.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke sammai da ƙasai na Allah ne.
وإلى الله ترجع الأمور.
Zuwa Allah yake mai da al'amura baki ɗayansu.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ya ku al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kun kasance ku ne mafi alkhairi daga dukkanin al'ummatai wanda aka bayyana su a doron ƙasa. Kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani ga abin da yake mummuna, sannan kuna ba da gaskiya da Ubangiji.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Babu wata al'umma da ta samu wannan kirarin a cikin Alƙur'ani sai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba don kowa muka samu wannan daraja ba sai don albarkacinsa. Sharafin da Allah ya bashi a cikin annabawa ya zama ya fi kowa, shi yasa muka samu wannan sharafi a cikin al'ummata, ya zama mun fi sauran al'ummatan. Shi ne kamar da shi al-Imam Busiri ke cewa lamma da Allah da'ina li ta'atihi bi akramin rusuli kunna akramal umami. Tunda Allah ya kirawo annabinsa mai kiran mu zuwa da'a, ya kira shi ne wato akramu a cikin annabawa da manzanni, mu kuma sai muka zama ne mafiya girma a cikin sauran al'ummatai baki ɗaya. Mu ne masu yin shaida cewa annabawa sun isar da kiran alkiyama, sannan kuma gashi an kira mu ne wato khairu ummatin. Amma wannan khairiyya kullum ya kamata a daɗa yi wa jama'a tambihi a kanta. Wannan daraja da Allah yake faɗar ya manzo Allah mun samu a cikin arzikinsa za ta tabbata idan muna ci gaba da hani ga abin da yake mara kyau da kuma umarni da abin da yake kyakkyawa. Amma idan da al'umma za ta zauna a zauna kara zube, babu wanda zai ga ana ba daidai ba ya tsawatar, ba wanda zai ce a yi aikin alkhairi, to za mu iya rasa wannan khairiyar da Allah yake ba mu ita a nan gurin.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Da ma abota littafi Yahudawa da Nasarawa sun ba da gaskiya, da imanin nan ya kasance mafi alkhairi gare su.
منهم المؤمنون.
Da gaskensu akwai muminai irin su Abdullahi ibn Salamin, ba Yahude ne amma musulmi ne shi.
وأكثرهم الفاسقون.
Yawancinsu masu kafircewa da Allah ne.
لن يضروكم إلا أذى.
Yahudawa ba za su yi cutar da ku da komai ba sai cuta kawai na zagi da harshe da muku barazana da habaici kawai.
وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار.
Amma in za a zo ku fito na fito da su, ba za su iya ba, za su ba da baya ga barin yaƙa ku, ba za su iya fito na fito da ku ba.
ثم لا ينصرون.
Sannan Allah ba zai taimake su akan ku ba.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس.
An ɗan fara musu kaskanci da wulaƙanci, inda duk kuka same su za ku same su ba su da ƙarfi, ba su da wato wani kuzari, ba sa iya tabbata sai da wata igiya, wato amana daga Allah wadda yake ba kowane irin ma bawa daga cikin bayinsa, da kuma amana ta waɗansu mutanen daban, kamar irin yadda ake ganin yanzu babban abin da yake ɗauke da su banda wannan amana ta Allah da yake ba kowa da kowa, da musulman da wanda ba musulman ba, shine waccan daular, babbar daular ta zama ta dafu bayan su. To su ne abin da Allah yake faɗa, ba ka samun su su zauna a ko'ina sai sun jingina da wasu masu ƙwari tukunna, ba sa iya zama da ƙafafuwansu.
وباءوا بغضب من الله.
Sannan sun koma da fushi daga Ubangiji.
وضربت عليهم المسكنة.
An ɗaura musu wato talauci.
نعم. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق.
Eh, wannan ɗora talauci da aka yi musu, shi talauci wato ko da mutum ana ganin sa yana da kuɗin a zahiri, akwai kuma akwai ibtila'i, akwai musibar talaucin da Allah ke ɗora mutum. Ko an ba shi kuɗin, an ba shi wadata, idan talaucin ya yi masa tasiri ba zai iya mora kuɗin ba, halin talakancin zai nuna. Akwai sau dama waɗanda Allah ya ba su wannan damar, an wadata su, amma kuma halin rashin ne aka ba su. To abin da aka ba Yahudawa kenan. Wannan ya tabbata a gare su don sun kasance suna kafircewa da ayoyin Allah, sannan suna kashe annabawa ba da haƙi ba.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wannan ya same su ne dan shishigen su, sun kasance suna saba wa Ubangiji.
ليسوا سواء.
Su ma'abota littafi ba su kasance daidai a cikin halinsu ba.
من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Akwai daga ma'abota littafi, akwai al'umma wanda suke musulmi, wanda suke tsaye akan gaskiya, irin su Abdullahi bin Salamin, ba Yahude ne shi, amma yana cikin masu karanta ayoyin Allah a cikin dare. Kwana yake yana karatun Alkur'ani, yana sajada, yana gaida Ubangiji.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات.
Suna ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, suna umarni da kyakkyawa, suna hani ga abin da yake abin ki, sannan suna rige a cikin ayyuka na alkhairi.
وأولئك من الصالحين.
Waɗannan suna daga cikin managartan bayi.
وما تفعلوا من خير فلن تكفروه.
Duk abin da kuke aikatawa na alkhairi, komai kankantarsa, ba za a hana muku ladansa ba.
والله عليم بالمتقين.
Allah masani ne shi da masu tsoronsa.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Wallahi kafirai dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba za su wadatar da su komai ba daga azabar Ubangiji.
وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Waɗannan su ne 'yan wuta, su ne masu dawama a cikinta.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته.
Misalinsu a cikin ciyar wannan tasu su kafirai, misalinsu a cikin rayuwar duniya da kuma abin da suke na gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar misalin iska ce a rana mai tsananin ƙarfin iska da sanyi, ta samu hatsin mutane da suka zalunci kawukansu da kafirci da sabo, sai ta yi daga-daga da wannan aiki da wannan hatsi nasu.
وما ظلمهم الله.
Kuma wannan abin da Allah ya musu na aiko da iska ta fata-fata da wannan hatsi nasu, Allah bai zalunce su ba.
ولكن أنفسهم يظلمون.
Sai dai sun kasance su suke zalunta kawukansu, domin duk abin da suka ciyar a cikin gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kuma a cikin ƙoƙarin yakar musulunci. Saboda haka Allah zai lalata wannan aikin nasu, ba za su samu wani sakamako gare shi a ranar alkiyama ba.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يالونكم خبالا ودوا ما عنتم.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, kada ku riƙi basake ciki daga cikin waninku, wato kar ku ɗauki wanda za ku dinga miƙa masa asiranku, kuna danƙa masa in dai ba a cikin mu'mini yake ba. Kar ku ɗauka daga Yahudawa, kada ku ɗauka daga Nasarawa, kar ku ɗauka daga cikin munafukai. Saboda me? Saboda ba sa taƙaitawa a cikin neman cutar da ku.
نعم. قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر.
Suna ta ƙoƙarin su ga cewa wato ku cutu ku wahala, kuma ƙiyayya daga gare su ta bayyana, suna ƙin ku, suna bayyana muku ƙiyayya, amma kuma duk da haka abin da zukatan suke ke ɓoyewa na ƙiyayyan nan ya fi abin da suke bayyana muku.
قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Allah ya ce mun bayyana muku ayoyi wanda suke nuna muku cewa wato magautan Allah bai kamata ku miƙa masa amana ku ba. Mun ba ku hujjoji kan haka, in kun kasance kuna hankalta to kar ku ba su asirinku.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله.
Faɗa kika ji ya ku waɗannan sahabbai, ya ku waɗannan musulmi, ku ne kuke son su amma su ba sa son ku. Sannan ku kuna ba da gaskiya da talifan da Allah ya saukar daga sama baki ɗayansu, duk talifan da Allah ya saukar wa annabawa musulmi mun ba da gaskiya da su, amma su ba su da namu a littafin na Alkur'ani ba.
وإذا لقوكم قالوا آمنا.
In sun game da ku za su dinga cewa sun ba da gaskiya da baka.
وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ.
Amma da sun ba da baya ga barin ku sai su dinga cije 'yan yatsunsu don fushin irin abin da suke gani a tare da ku na daga haɗin kanku da kuma ci gaban ku.
قل موتوا بغيظكم.
To ce ne su ku je ku mutu da fushin ku, wannan abin da kuke gani na ɗaukar musulmi da nasarar musulmi ba za ku wuce kuna ganin wannan ba har ku mutu.
إن الله عليم بذات إن الله عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah masani ne shi da halin zukatan bayansa.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم.
Idan kun samu kyakkyawa kamar samun nasara a wajen yaƙi ko kuma ganima sai ya dinga bakanta musu.
وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها.
In kuka samu abin da yake na mummuna ya same ku, misalin kamar aka rusa ku a cikin yaƙi ko fari ya same ku, sai su dinga munna da wannan.
وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا.
Amma idan kun juriya kan cutar su, kun tsoraci Allah a cikin barin jan su da ba su asiranku, to kaidin su ba zai cutar da ku da komai ba.
إن الله بما يعملون محيط.
Wallahi Allah mai kewayewa ne da sanin abin da suke aikatawa.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال.
Ka ambata ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lokacin da ka yi sammako daga iyalanka a Madina, kana zaunar da muminai a gurarensu na yaƙi, kana cewa wane da wane da wane da wane ku tsaya a nan, wane da wane ku tsaya a nan.
والله سميع عليم.
Allah mai ji ne ga maganganunku, masani ne kuma da halayenku. Shine ran da aka yi dagar Uhudu, a ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da shi da wato sahabbai 950, ya zama mushrikai su kuma sun kai yawan su 3,000. Ya je sauka a wani gun da ake cewa da shi Shi'ibu a ranar Asabar wadda ta yi 7 ga watan Shawwal, shekarar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta uku daga hijira. Ya sanya bayansa da kuma sansanin da ke tare da shi na mayaka a bayan suna suka ba Uhudu baya. Ya gyara sahunsu sahu sahu, ya ce to ga 'yan harbin kibiya, kwari da baka, ya ce ku kuma ku hau kan wani dutse. Ya sarauta musu Abdullahi ibn Jubair, ya ce ku ku tsaya da amana ku shine ku kiyaye bayan mu, ba ruwanku da abin da ake a gaba, kar ku wayo komai nasara ku an yi nasara da mu. To aka ci gaba ana fafatawa cikin yaƙi. To kuma sai lokacin da wato waɗannan 'yan rumatu, 'yan harbin kibiya suka fara ganin alamar nasara, sai ra'ayinsu ya rabu. Suka ce suna ganin ai tun daga shi an fara samun nasara, an fara ɗiban ganima, ya kamata su ma su je su samu nasara ban. To sai suka bar wannan gurin da manzon Allah ya tsaye da su. To wannan barin gurin da ya ce da su su yi ɗin nan, ya ce kar ku bar nan gurin, suka bari. To shine ya jawo Allah ya rusa yaƙin baki ɗaya.
سبحان الله.
Aka sallada kafiran, suka zo suka yi fata-fata da musulman. Ya zama tura ta kai har tatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine aka fasa masa haƙori na gaba, jini dinga zuba tun daga wato bakinsa, kansa har zuwa yan yatsun kafarsa.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا.
Lokacin da wasu jama'a guda biyu daga cikin ku, Banu Salamata da Banu Harithata, suka so a ce kun tsorata kun bar gurin da manzon Allah ya ce da ku ku tsaya. Sanda Abdullahi dan Ubay dan Salula yake cewa da su, to dan me za mu tsaya mu kashe kawukan mutum da an ce da su wai an ma kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
والله وليهما.
Allah ne mataimakin su.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lalle mu'mine su dogara ga Ubangiji.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة.
In sun samu damuwa daga abin da ya same su a dagar Uhud, an rusa su kuma hankali ya tashi, Allah sai yake tuna musu cewa to ai Allah ya taimake ku a sanda aka yi dagar Badar, kuna yan kaɗan amma kuma da adadi na mayaƙa kaɗan da makami kaɗan, Allah ya taimake ku akan kafirai masu yawa wanda sun fi ku makamai.
فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Sai ku tsoraci Allah don ku gode wa ni'imominsa gare ku.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Lokacin da ya zama kafiran sun kewaye wato sahabbai ta kowace nahiya, sannan kasu yawa, sannan kasu yawan makami, sannan kasu yawan abin hawa. To kuma a wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dama Allah ya masa alƙawarin taimako, saboda shine yaƙi na farko a musulunci. Idan aka rusa sahabbai a wannan yaƙin, shikenan kuma wato an karya lagonsu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu yana roƙon Ubangiji, yana ɗaga hannu yana munajaci da Allah, yana: Ubangiji, in ka bari aka rusa wannan jama'a taka, aka yi nasara da su, ba za a ƙara bauta maka bayan wannan ranar. To shine ya ɗaga hannunsa har mayafinsa yana faɗowa, sai na Abokan yana mai masa da shi, yana ɗaga hannu yana gaya wa Ubangiji, yana gaya wa Ubangiji. Sai can aka ce da shi, to ka kwantar da hankalinka, nasara za ta zo maka. To yana cikin wannan kuma sai mala'iku suka fara sauka, sai ce alhamdulillah, alhamdulillah. To shine aka yi daga-daga da wannan kafirai a daga Badar. To shine Allah yake tuna musu da wannan abin da ya musu, aka ba shi mala'iku 3,000 suka zo su dinga taimakon su. Ba a taɓa san da aka taimaki wani mahaluki da ce mala'ika ya je taimake shi yaƙi ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
بلى إن تصبروا وتتقوا وياتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Lalle wannan adadi da Allah ya baku na mala'iku ya ishe ku, kuma in kuka ji tsoron Allah, kuka yi juriya kan gamuwa da su, in sun zo muku a cikin saurinsu su mala'ikun nan, a su waɗannan mushrikai, Allah zai baku wannan taimako na mala'iku, za su sauka su 5,000 akan taimako a kanku, kowannen su ina abin sanyawa alama.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به.
Allah bai sanya wannan taimako na mala'iku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai dan albishir gare ku, yi muku albishir da cewa ku nasa ne, sannan kuma yana taimakon ku, kuma zukatan ku su dinga samun nutsuwa. Amma ba dan haka ba, ai kashe dan adam bai kai sai an sako da mala'iku ba. Mala'ika guda ɗaya in aka ba shi umarni zai iya tashin duniyar baki ɗaya, amma saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce mala'ika 5,000 zai taimaka masa.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Shi taimako bai kasance ba sai daga Allah mabuwayi mai hikima.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Dan Allah ya tumbuke asalin wani yanki daga kafirai da kisa da riba cewa, ko kuma ya ritsba su a cikin wannan yaƙi zama ba su samu nasara ba, su koma suna wulakantattu.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Ita kuma wannan an saukar da ita a lokacin da a dai wannan daga ta Uhudu, sanda suka karya haƙoran gaba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka rotsa fuskarsa da jini, jini dinga zuba, ya dinga zuba, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kayfa yaflihu qaumun qaumun khadabu wajha nabihim biddami. Ta yaya mutanen da suka kwaba fuska annabinsu da jini, ta ina za su rabauta? To shine shi Allah ya ce da shi, ai kai ba ka da komai ya sallallahu alaihi wasallama, ba ka da wani abu ne lamarinka, lamarinka gaba ɗaya nawa ne in ji Allah. Saboda haka duk abin da suke maka ni na kadara ai maka, kar ka ce komai, Ubangiji ne ya kadara shi maka haka, kuma in ya ga dama sai ya karɓi tuban su ya zama su musulunta, ko kuma yi musu azaba da su mutu ba su musulunta bai kona su.
فإنهم ظالمون.
Hakika su azzalimai ne. Ubangiji subhanahu wataala ya yadda ai maka haka, ya yadda a zubar da jininka, jinin da ya fi kowane jini tsada a gurin Allah, amma ya yadda a zubar da shi saboda hikimomi da yawa. Daga hikimomin shine duk wanda ma jininsa ya zuba a saboda Allah, to in ya kalli jinin manzo Allah zai ga cewa jininsa ba komai ba ne akan jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In har jininsa ya zuba a saboda Allah, dan me wani mumini kuma zai ji tsoron jininsa ya zuba akan Ubangiji subhanahu wataala? To kuma a nuna irin yadda ake jarumta saboda Allah. Jarumi wanda ya isa shine wanda zai ba Allah ransa, kamar da wani masani yake cewa ya judu bin nafsi in dhannal jawadu biha wal judu bin nafsi aqsa gayatul judi. Jarumi ya isa jarumi, to Allah yake baiwa ransa. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya baiwa Allah ransa dan kowa ma ya gani kwaikwaya. To shine hikimar da ta sa aka yi masa haka. Amma in ba dan haka ba, babu wani mahalukin da ya isa ya matso inda manzon Allah yake ballanta na cutar da shi. Ko ina ake yake da mala'iku da kuma ƙarfin da Allah ya bashi, ba wanda ya sai doso inda yake masa wani abin da yake mummuna. Wannan abin da muka faɗa guda biyun nan su yasa Allah ya bari ake masa haka, don kowa ma jininsa ya zama ya arha akan lamarin Ubangiji, kuma a nuna yadda ake ba da rai don a fanshi girman Ubangiji da addininsa.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Duka abin da ke samai da ƙasa na Allah ne, shine mai gafara ga wanda ya ga dama, shine mai azaba ga wanda ya so daga bayansa.
والله غفور رحيم.
Allah ne mai gafara mai rahama ga bayansa.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku ci riba halin kasancewarta mai ninkuwa a birnin ninkawa.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ku ji tsoron Allah don ku samu rabauta.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Ku tsoraci wuta wadda aka tanaje ta don kafirai.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Ku bi Allah, ku bi annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama don ku samu rahamar Allah.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض.
Ku yi gasa don neman gafar Ubangijinku Ku yi gasa don neman aljannan nan ta Ubangijinku wanda faɗinta kamar misalin faɗin sammai da ƙasai ne.
أعدت للمتقين.
An tanaje ta sama saboda ma'abota tsoron Allah.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس.
Su ne waɗanda suke ciyar da abin da Allah ya ba su a cikin ɗa'an nan ta Allah a cikin sarari, suna cewa a cikin wadatarsu da kuma cikin tsananinsu, kuma suke haɗiye fushi idan aka zalunce su lokacin da suna da ikon da za su rama, amma su haƙure su bar Ubangiji. Masu
والله يحب المحسنين.
Masu rangwame ga mutane gabarin ɗaukan fansa, Allah kuma yana son masu kyautatawa da wannan.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Su ne waɗanda idan suka aikata aiki mummuna ko misalin zina ko suka zalunci kawukansu da abin da yake na koma bayan ta na samba ko wani abu irin wannan, suna tuna Allah da narkonsa, sai su nemi gafar ubangijinsu ga waɗannan zunubai nasu.
ومن يغفر الذنوب إلا الله.
Babu wanda yake gafarta zunubai sai Ubangiji.
ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Ba sa zarcewa kan abin da suka aikata na sabon Allah a halin sun san cewa abin nan sabo ne, sai su maza maza ba sa dawo akan sai su bari su nemi gafar Ubangiji.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Waɗancanan ka sakamakon su ya tabbata gafara ne daga Ubangijinsu da aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, za su dawo cikin su, ba za su wata ba har abada.
ونعم أجر العاملين.
Madalla da kyakkyawan lada na masu kyakkyawan aiki.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Lalle hanyoyi sun gabata gabaninku, sai ku yi tafiya ya ku muminai, ku duba ku gani ya ƙarshen masu ƙaryata annabawa ya kasance, Allah ya halakar da su bai ƙyale su ba.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Shi wannan Alƙur'ani bayani ne ga mutane baki ɗayansu, shirya ne shi daga bata, wa'azi ne ga mutane ma'abota tsoron Allah.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Kada ku yi rauni ga biran yaƙin kafirai, kada ku yi baƙin ciki kan abin da ya same ku a dagar Uhudu, ku ne maɗaukaka da hujja da rinjaye in dai kun kasance muminai.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله.
Idan miki ya same ku a dagar Uhudu, ai su ma kafiran miki ya same su a dagar Badar kafin wannan lokacin.
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء.
Su kwaɗancanin ka kwanaki haka dama Allah yake kewayawa su da su tsakanin mutane, wata ran kai nasara, wata ran ai nasara da kai. Allah yana yin wannan dan ya bayyana a bayyana a ga waɗanda suke imani na gaskiya da waɗanda suke da imanin su dan jabu ne, kuma ya riƙi shahidai wanda za su samu shahada a wajen fagen fama a samu shahada din.
والله لا يحب الظالمين.
Allah baya san azzalumai.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Ubangiji ya yi wannan dan ya bambance waɗanda suka ba da gaskiya da Allah kuma ya shafe kafirai.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Shin kuna zato Allah ya saukar da wannan sanda tsanani sami muminai suka samu takura a cikin rayuwa? To shine Allah yake cewa kuna zaton a bar ku haka kawai ku shiga aljanna lafiya kalau bayan Allah bai bayyana waɗanda suke jihadi daga cikin ku ba, kowa ya gansu ya san su, kuma ya bayyana wanda suke masu juriya kan tsanance tsanance ba? Ai sai ya yi haka tukunna sannan za a samu aljannar.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Lallai da kun kasance kuna gurin mutuwa kafin ku gamu da ita, to kuma sai gashi yanzu kun ganta, kuna duba zuwa gare ta da idan jinanku.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Wannan an saukar da ita a abin da ya faru a yaƙin Uhud din dai, a lokacin da wato aka yi wannan caɓai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka dinga yaɗa jita-jita ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kashe shi. To shine munafikai suka dinga yawo suna cewa in dai gaske ne an kashe shi, to kowa a cikin ku kowa ya koma gidansa, kuma kowa ya koma ya ci gaba da kafircinsa na shirkar da yake yi kafin shigarsa musulunci, tun da dama shine jagoran, shine kuma shugaban, to tun da an ce an kashe shi, kowa ya koma kan abin da yake a kansa na bata. To shine sai Allah ya saukar da cewa ai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba Sai manzo ne irin yadda manzanni da suka wuce gabaninsa suka kasance.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Yanzu idan aka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka ce ya koma ga Allah, ko kuma aka ce an kashe shi, shikenan sai ku koma kan daga ku a cikin kafirci.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
To shikenan, duk wanda ya ba da baya kan daga digansa ya koma akan kafirci bayan imaninsa da Allah, saboda an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, to wannan bai zalunci Allah, bai cuci Allah da komai ba, kuma da sannan Allah zai dake shi.
وسيجزي الله الشاكرين.
Da sannan Allah zai saka wa masu godiya.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Ai ba zai yi ga wata rai ta mutu ba sai idan lokacin ta yayi. Wannan shi ajalin kowa littafi ne abin rubutawa a musanya wa lokaci daga Ubangiji.
ومن يرد ثواب الدنيا نوته منها.
Daga wanda ya nufi sakamakon duniya da aikinsa, sai mu bashi daga cikinta.
ومن يرد ثواب الآخرة نوته منها.
Wanda ya nufi sakamakon lahira da aikinsa, sai mu bashi daga gare ta.
وسنجزي الشاكرين.
Da sannu za mu saka wa masu godiya kan ni'imominmu.
وكأي من نبي قتل.
To wanda ake yawo ana cewa da su munafikai suna cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka su bar musulunci su koma zuwa kafircinsu. Allah yake cewa to ai in ma hakan ne, akwai da yawa daga annabawan da kashe su aka yi.
معه ربيون كثير كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا.
Akwai da yawa daga annabawan da an kashe su wanda a tare da su akwai manya-manyan masana Ubangiji, masanan Allah ne da suke tare da annabawan nan. Sanda aka kashe musu annabawan nasu, ba su yi rauni ga abin da suke akansa na imani ba, sannan ba su ji tsoro ba, ba su ji tsoro ga barin fita yaƙi ba dan wai an kashe annabawansu. Saboda haka me yasa ku kuma dan an ce an kashe annabin ku za ku ce ku bar musulunci?
والله يحب الصابرين.
Allah yana son masu yin juriya kan bala'i, ina musu kyakkyawan sakamako.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Waɗanda suke gabanku na al'ummatai waɗanda aka kashe musu annabawansu, a sanda aka kashe annabawan nasu, abin da suke cewa shine sai suka dinga cewa ya Ubangijinmu, kai mana gafara, ka gafarta dukkanin zunubanmu, Allah ka gafarta mana wato keta iyakanmu da muka yi a cikin umarninka, sannan Allah ka tabbatar da digadiganmu akan jihadi, kuma ka taimake mu akan mutane kafirai. Kuma abin da ya kamata ku yi kenan. Inda a ce ma da gasken ne a ce an kashe annabin naku, abin da ya kamata ku yi kenan.
فآتيهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة.
Saboda haka da suka yi haka, Allah sai ya ba su sakamakon duniya, shine taimako da ganima, ya ba su kuma kyakkyawan sakamakon lahira, shine aljanna.
والله يحب المحسنين.
Allah yana son masu kyautatawa, yana kyakkyawan sakamako gare su.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in kuka daka ta waɗanda suka kafirce da abin da suke ba ku umarni da shi, to ku sani fa za su mai da ku kafirai bayan imanin ku, za ku koma akan diga ku zuwa kafirci, sai kuma ku waye gari kuna masu hasara.
بل الله موليكم.
Bari dai Allah ne mataimakin ku.
وهو خير الناصرين.
Allah ne fiyayyen mataimaki gare ku.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأويهم النار.
Da sannu za Da sannu za mu jefa razani a cikin zukatan kafirai saboda kafircewar da suke da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shirkancewarsu, suna bautawa abin da Allah bai saukar da hujja kan bautarsa ba, wuta ya ce makomarsu.
وبئس مثوى الظالمين.
Tar da makoma azzalimai wuta.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه.
Kar kuma ku ce Allah ya muku alƙawarin taimako a cikin yaƙi, amma ku ga cewa bai taimake ku abin da ya faru a dagar Uhud ba. Allah ya ce yi alƙawarin zai taimake ku, kuma farkon fara yaƙin kun fara samun nasara, kuna ganin ga nasarar nan kuna samu, kuna samu, kuna samu, sannan ku dinga daddatsa waɗannan kafirai da horewar Ubangiji.
حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أريكم ما تحبون.
Har Allah ya fara ba ku taimako, ya fara ba ku nasara, kuna ta ganin nasara, kuna ganin ta, kuna ganin ta, kuna ta samun nasara, har sai lokacin da ya zama kuka samu jin tsoro ga barin yaƙi, Sannan kuka yi jayayya a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce da ku ku tsaya akan dutsen da ake kiransa Jabalur Rumati. Dutse ne yana nan, ɗan ƙaramin dutse yana kallon dutsen Uhud. A nan ya ce da su su tsaya su dinga ruwan kibiya daga bayan su dan ka zo musu ta baya. To sai da kuka bar wannan gurin da manzon Allah ya ce da ku ku tsaya, kar ku bar gurin, to kuna barin gurin mana akum nasarahu, sai ya hana muku taimakon nasa. Amma da ya fara taimakon ku, taimakon ya taho ya taho ya da kun ci gaba da bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to da kun ga taimakon Ubangiji.
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة.
Daga cikin ku akwai wanda suke nufin duniya da aikin su, suka bar gurin da manzon Allah ya tsaye da su suka tafi neman ganima. Akwai daga cikin kuma wanda ya zama suna nufin lahira da aikin su, suka zauna inda manzon Allah ya tsaye da su har ma sai da aka kashe su a wannan gurin, irin su Abdullahi dan Jubairu da shi da abokansa.
ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم.
To sannan kuma Allah ya kawar da kafiran gabaran, wato kada su yi nasara da ku dan ya jarrabe ku, amma fa Allah ya yafe muku abin da kuka yi ɗin nan, Allah ya muku afuwarsa.
والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah ya tabbata ma wutun fifiko ne ga muminai. An yi wato Allah subhanahu wata'ala yana wato abin da ake cewa a tauna tsakuwa saboda aya ta ji tsoro. Allah subhanahu wata'ala an san ba shi da kamar sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, ba waɗanda yake ganin girma kamar su. Amma a sakamakon manzon Allah ya ba su umarni ya ce ku tsaya a nan, sannan bayan haka suka warware suka bar gurin, Allah ya rusa su. To idan hadda akwai wani mutumin da wani musulman da za a ce Allah zai masa kara, in akwai karar, to ai ba wanda suka cancanci wannan kara irin sahabbai, amma ga shi bai musu karar ba dan sun saba masa. Saboda haka wannan ya nuna a fili duk wanda yake son ya zauna lafiya da Ubangiji to tsaya inda manzo Allah ya tsaye da shi. Idan kuma mutum ya kauce daga abin da shugaba ya tsaye da shi, kada ya ɗauka cewa yana da wata kariyar da Allah zai masa wata kara, dan duk yadda ke bai kai sabon annabi ba. To abin da wannan aya take koya mana kenan.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخريكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم.
Kuma duk da haka sahabban saboda sanin Allah su ne ƙololo akan ma'arifa ta Ubangiji, tare da abin da Allah ya nasanta ya ce wala qad afa ankum, ya ce ya musu afuwa, ya yafe musu. Amma sai na Umar Allah ya ƙara masa yadda tsugunawa ya akan gwiwoyinsa yana kuka, ina ya Rasulullahi ka sake nema mana gafara Ubangiji, Allah mun tuba, Allah mun tuba, ka nema mana gafara Allah. Shugaba ya ce masa Umaru, baka ji Allah ya ce wala qad afa ankum ba, ya ce ya muku afuwa. Ya ce Ubangiji ya Rasulullahi, Ubangiji ya faɗa ka, amma ina jin tsoron makircin Allah, saboda haka dai ina so ka sake cewa Allah ya mana gafara, kai ne in ya gaya maka to shikenan aminci ya tabbata gare mu. Lokacin da kuka dinga girkawa a guje kuna masu gudu dan tsoro ba ma ku iya waiwaye, manzo Allah yana kiran ku yana cewa ilai ibadallahi, ilai ibadallahi, ku dawo, ku dawo, ku to zuwa gare ni. Kuka firgita, ya muku sakamako da fushi da rizbawa saboda kun saba umarnina, dan kada ku yi bakin ciki kan abin da ya safe ku da kuma abin da ya tsere muku ko kuma abin da ya same ku.
والله خبير بما تعملون.
Allah masani ne shi da abin da kuke aikatawa, ya yi muku haka idan ya nuna muku girman manzon Allah din, cewa kun saba masa shi ma ba zai muku yadda kuke so ba.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشي طائفة منكم.
To tunda an masa abin da yake so, Allah abin da yake so in aka saba masa aka gane a tuba a kuma zuwa gare shi. To da aka tuban aka yi nadamar abin da aka yi aka nemi gafara, to shine kuma sannan sai ya sake saukar da kuma wato aminci, in lulluɓe sahabban har ya zama aminci ya sauka bayan an firgita an tsorata, kuma aminci ya zo har ma aka dinga gyangyaɗi ana bacci, har ma mutum yana kwanci yana zaune sai gyangyaɗi ya ɗauke sai ya faɗa kan garkuwarsa yana matashi da ita ya baya tsoron.
وطائفة قد همتهم أنفسهم.
Wasu kuma daga cikinku suna ta kansu.
يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية.
Suna mummunan zato ga Allah zato irin na jahiliya, suna zaton cewa Allah ba zai taimake su ba.
يقولون هل لنا من الأمر من شيء.
Suna cewa su wasu mallaki komai na daga lamarin taimako ba.
قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك.
Ce ne da su lamari na Allah ne baki ɗayansa, suna ɓoye maka abin da ba za su iya bayyana maka ba ne ya sallallahu alaihi wasallam.
يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا.
Wayannan munafukai suna cewa da sun mallaki wani abu ne lamarinsu, da ba a kashe su a nan gurin ba.
قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم.
Suna cewa da sun mallaki abin da suke so shine su zama suna kwance a gidajensu, ba za su fito wurin yaƙi ba balle a kashe su. Allah yake cewa da su, ai da kun kasance a cikin ɗakunan kuma ko kuna cikin wato amincin cikin gadonku a ɗakinku, in Allah ya rubuta muku za a kashe kun, wanda aka rubuta musu mutuwan nan da sun fito sun tafi zuwa wajen yaƙin na aje a kashe su, ko suna kwance a kan shi za su tashi su tafi inda za a kashe su. Saboda haka zama da ƙin fita yaƙi baya hana mutuwa, in lokacin ta yi sai an tafi. Allah ya muku haka ne ɗaya ya jarraba abin da ke cikin zukatanku na ikhlasi da munafunci.
والله عليم بذات الصدور.
Allah masani da halin zukatan bayansa.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا.
Wallahi waɗanda suka ba da baya ga buran yaƙi daga cikinku a ran da jama'a biyu suka haɗu na musulmi da kafirai, shine ranar Uhudu, lallai shaɗan ne ya taɓar da su.
ولقد عفى الله عنهم.
Amma fa Allah ya musu afuwa, ya yafe musu.
إن الله غفور حليم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai jinkirin azaba ne ga wanda ya cancance ta.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم.
Ya waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku zamo kamar waɗanda suka kafirce, su ne munafukai, waɗanda suke cewa da 'yan uwansu a cikin sha'aninsu in sun tafi zuwa yaƙi, suna cewa da dai sun zauna ba su ji yaƙin nan ba, to da sun zama su a gida, da ba su mutu ba kuma da ba a kashe su ba. Suna yin wannan ne don Allah ya sanya abin da ke cikin zukatansu hasara da nadama ya fallashe su.
والله يحيي ويميت.
Allah ne mai kashewa, shine mai rayawa. Zuwa yaƙi ba shine ke kashewa ba, in ba ta yaƙi ba shine ke rayawa, ba shi ke rayawa ba.
والله بما تعملون بصير.
Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
Wallahi idan an kashe ku a cikin jihadi ko kuka mutu, to kuma gafara daga Allah shi yafi da rahama daga gare shi shi yafi alkhairi daga abin da kuke tarawa na duniya.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Wallahi idan kun mutu ko aka kashe ku, zuwa Allah ake tashin ku baki ɗayan ku.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Ya annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda taushin nan ne da Ubangiji ya maka, wato rahmar da Allah ya baka, kake taushi a gare su.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Inda ka kasance ya sallallahu alaihi wa sallama mai kaushin hali, mai kuma busasshiyar zuciya, da sun tarwatse gabaranka.
فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
Saboda haka ka dinga nema musu gafar Ubangiji, ka dinga musu wato afuwa kan kusakurai da suke aikata maka, sannan ka dinga neman shawararsu a cikin al'amura wanda suke ba na wahayi ba.
فإذا عزمت فتوكل على الله.
In kuma ka nemi shawarar tasu suka baka shawara ka ta san aiki da ita, to kar ka dogara da shawarar nan, sai ka dogara da Ubangiji.
إن الله يحب المتوكلين.
Wallahi Allah yana son masu dogaro da shi.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم.
In Allah ya taimake ku, babu wanda yake da ikon da zai rinjaye a kanku.
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده.
Wannan luɗufi da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan rahama ta isa abin misali. Wato ba za a samu wani shugaba wanda iya mu'amala da abokan zama sa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abu ɗaya dai idan muka ɗauke shi ya ishe misali, shine duk wanda ka samu a cikin sahabbai, irin mu'amalar da manzon Allah yake da shi ta daban ce, kuma kowanne a cikinsu gani yake yi ya fi kowa, ya fi duk ɗan uwansa girma gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowanne gani yake manzon Allah ya fi son sa, kowanne gani yake manzon Allah ya fi ganin girmansa. Haka yake musu wannan mu'amalar. Saboda haka kowanne ya yarda yake ba da ransa akan ƙaunarsa da kuma kariya a gare shi alaihi salatu wasalam.
Don haka abin sha'awar shine ba za ka samu shugaban da ya fi dukkanin shugabanni iya riƙe jama'arsa ba, kamar da ba za ka samu kuma wani shugaban da jama'arsa suke ƙaunarsa irin san da sahabbai suke manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Dukkaninsu wato ba za ka samu irin wanda suke risanawa da kwantar da kai da ƙauna da soyayya, ba za ga wani shugaban da ake wani abin da ake manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sayyidun dhihukuhu tabassumu wal mashyu huwaina wa nawmuhu igfa'u. Kullum ba za ka taɓa samun sai a ɗaura fuska ba, a cikin fara'a, cikin murmushi, cikin alkhairi, cikin kyauta, cikin sauraro, cikin karamci, kullum rayuwar kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine Allah yake kiransa wato ar-raufur rahim, wanda ta haka ya tara masa al'ummar da ya tara masa kuma suka taimake shi har ya kai ga isar da wannan aikin da Ubangiji subhanahu wataala.
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده.
In ku Allah ya tabar da ku, ba wanda zai taimake ku ba Allah ba.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Mu'mine su dogara ga Ubangiji.
وما كان لنبي أن يغل.
Soyayyar da suke masa da ganin girman ya kai ga cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a guri, in ya fara alwala, to ruwan da yake wanke hannunsa da yake wanke fuskarsa da shi ba sa bari je ƙasa. Da ya wanke hannun nan, kokawa ake ana tarar ruwan da yake wanke hannu da shi a sha, a shafa fuska da shi. In ya kurkura baki, ruwan da ya kurkura baki zai zubar da shi a hannunsa abu yake zuwa. Kowa burinsa a ce ya samu wannan ruwan ya kurɓa ya sha shi ma don ya samu albarka ya waraka. Haka idan aka yi masa aski, zuwa suke suna kokawa akan kowa ya samu silin gashinsa guda ɗaya. Saboda haka nuna ƙauna da nuna neman albarka, kai hasali ta kai ga cewa majina ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, in ya tofar da majina ba ta zuwa ƙasa. Yana tofawa ko kawai ake akan a cafe ta, a cafke ta, a shafa fuska da ita sallallahu alaihi wasallama. Komai nasa neman albarkarsa ake. Saboda haka ba za ka samu wani shugaban da ya samu wannan soyayyar da ganin girman irin abin da ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
وما كان لنبي أن يغل.
Lokacin da aka nemi wata wato 'yar katifa, wata jar katifa, aka rasa ta a sanda aka yi dagar Badar, to sai wasu suka fara a wani hasashen magana ta rashin ladabi, sai aka ce ana zaton, suna zaton kamar ko manzon Allah ne isa aka ɗaukan masa ita. To shine Allah sai ya wanke shi. Saboda shi dama ba a yi masa yarfe sai Allah ya ba da amsa, ba a taka shi sai Allah ya ba da amsa. Sai Allah ya ce ai ba zai yiwu a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gululi ba. Gululi shine a ɗauki wani abin da aka samu na ganima wani ya ɗauka kafin a raba. Allah ya ce manzon Allah ba zai wannan ba.
ومن يغلل يات بما غل يوم القيامة.
Kuma shi gululi hukuncinsa shine duk wanda ya shi, to ran alkiyama Allah sai ya sa shi dole sai ya ɗauko abin da ya gululu nan nasa ya zo da shi gaban Allah ran alkiyama.
ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Sannan a saka wa kowace rai da abin da ta aikata, su bayi ba za a zalunce su da komai ba.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم.
Yanzu wanda ya bi yadda Allah, ya biyayya ga Allah, bai yi gululi ba, ya zama misalin kamar wanda ya koma da fushi daga Allah ya saba Ubangiji, wanda jahannama ce masa, ba za su zama daidai ba.
وبئس المصير.
Tur da makoma jahannama.
هم درجات عند الله.
Su sahabbai sun kasance ma abota darajoji nan ga Ubangiji.
والله بصير بما يعملون.
Allah mai gani ne da abin da suke aikatawa.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Wallahi Allah ya yi alkhairi babba ga muminai yayin da ya aiko musu manzo daga cikinsu. Da ya tashi aiko da annabin, sai ya aiko shi annabi mutum balarabe, kuma ya aiko shi ba mala'ika ba. In mala'ika ne ba za a fahimci juna da shi ba. Bai aiko aljani ba, bai aiko wanda yake wata irin halitta daban wanda ba za a yi fahimta juna da shi ba. Sai ya kawo annabin da ya fi kowa kyau, ya fi kowa asali, ya fi kowa tushe, kuma ya aiko shi daga cikin ƙabila ta fi kowace ƙabila sharafi a tarihin wato Larabawa, su ne Ƙuraishu. Ya aiko wannan manzo daga cikinsu, yana karanta ayoyin Alƙur'ani a cikinsu, yana tsarkake su, yana kuma sanarce su Alƙur'ani da hukunce-hukuncen da ke cikinsa da kuma sunnarsa mai tsarki sallallahu alaihi wasallama. Duk da sun kasance kafin zuwan wannan Alƙur'anin sun tabbata a cikin bata bayyananne.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها.
To a bisa al'ada, wato ɗabi'a ta karamci da sanin ya kamata, idan wato babba ya yi maka wani karamci, ya yi maka wani alkhairi, to kai kuma me ya kamata ka yi? Sai ka gode masa. Allah ya nasanta mana a nan, ya ce da mu laqad manna Allahu 'alal mu'minina, Allah ya yi baiwa ga mu'minai, idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim, san yayin da ya aika musu manzo daga cikin su. Shi kansa yana ji da wannan baiwar da ya mana, wani alkhairi ne babba wanda ba irinsa a gurinsa, ba kamarsa a gurinsa, ya kawo ya ba mu. To mu kuma ai ya kamata mu nuna halacci, shine sai mu yi Allah godiya. To irin wannan godiyar ita ce a cikin abin da muke yi, wato a matsayin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba mu shi a cikin wannan wata mai albarka. To duk sanda watan ya kewayo, mu kuma sai mu halacci, sai mu gode wa Allah, mu ce mun haɗu muna godiya gare ka ya Ubangiji da ka ba mu wannan annabi mai girma, da ka ba mu wannan annabi maɗaukaki, kuma ga lokacin haihuwarsa ya yi, muna haɗuwa muna farin ciki da haihuwarsa, muna kuma godiya gare ka sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها.
Ai lokacin da musiba ta same ku a yaƙin Uhudu, aka kashe muku mutum 70, ko kuma kun samu ninkinta a dagar Uhudu, kun kashe 70, kun ribace 70 daga cikin kafirai.
قلتم أنى هذا.
An muku ta'adi a Uhudu, an kashe muku 70, ko kuma a Badar kun kashe 70, kun ribace 70. Su waye suka fi riba kenan? Kenan sahabbai ne suka fi riba. Har kuka dinga cewa ta ina muka samu wannan nasara?
قل هو من عند أنفسكم.
Allah ya ce gaya musu ya tabbata daga kawukanku ne.
إن الله على كل شيء قدير.
Wannan kuskuren da kuka samu aka ritsuwa ku a daga Uhud ma ya samu ne saboda kun bar inda manzo Allah ya ce da ku tsaya a wannan guri.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne kan komai.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين.
Abin da ya same ku ranar jama'a biyu suka haɗu, wato na yaƙin Uhudu, ya samu da izinin Allah da nufinsa, kuma don ya bayyana muminai daga cikinku.
وليعلم الذين نافقوا.
Don kuma ya bayyana wanda suke munafunci daga cikinku.
وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا.
Aka ce da su, su waɗannan munafukai irin su ɗan Ubayyu ɗan Salula, ku zo ku yaƙi a cikin taimakon addinin Allah, ko kuma idan ba za ku yi ba, ku zo ku taimake mu, ku ƙara mana yawan adadin mayaƙa, a ga mu, a ga muna da yawa, ko da ba za ku yaƙin ba. Amma sai suka ƙi.
نعم. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم.
Suka ce ai ba su iya yaƙi ba, inda sun iya yaƙi da sai su bi su.
هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان.
Allah ya ce rabu da su, a wannan ranar su sun fi kusa da kafirci daga imani.
يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم.
Suna faɗa ne da bakunansu abin da ba shi ne cikin zukatansu ba.
والله أعلم بما يكتمون.
Allah ne masani da abin da suke ɓoyewa na munafunci.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا.
Waɗanda suke cewa da 'yan uwansu a cikin addini, da dai sun zauna ga barin jihadi sun ba abin da muke gaya musu, to da ba su je an kashe su ba.
قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
To gaya musu ya sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su idan gaske ne kun ce wato da kun zauna a gida ba ku je yaƙi ba da ba a kashe ku ba, to ku ije wa kanku mutuwa in ta zo. Ai yaƙi zuwa yaƙi ba shine mutuwa ba. In ka kuma zuwa yaƙi shine mutuwa, to shikenan ku zauna a gida, idan mutuwa ta zo ku hana ta ta zo inda kuke.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Kada ku yi zaton wanda ake kashewa aka kashe su a cikin jihadi, kar ku ɗauka matattu ne.
بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Bari dai su shuhada'u rayayyu ne, kuma nan ga ubangijinsu ana arzuta su.
فرحين بما آتاهم الله من فضله.
Suna masu farin ciki da abin da Allah ya ba su na fifikonsa, suna cikin wato halin mutuwa irin ta shahidan, kuma suna murna da falalar da Allah ya ba su, saboda haka su ba matattu ba ne.
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم.
Na'am.
ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Suna kuma albishir ga waɗanda ba su zo ba, suna duniya tukunna ba su zo inda suke ba, suna cewa da su ba tsoro gare ku, ba za ku yi baƙin ciki ba. Na'am.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المحسنين المؤمنين.
Suna albishir da ni'ima daga Allah da fifiko daga gare shi, kuma lalle Allah baya wulaƙanta ladan masu imani da Ubangiji.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح.
Su ne wanda suka amsa kiran Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan miki ya same su a dagar Uhudu.
للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Waɗanda suka kyautata daga cikinsu suka tsoraci Allah, lada mai girma ya tabbata a gare su.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فخشوهم.
Waɗanda wato mutane suke gaya musu shine Nu'aimu dan Mas'ud al-Ashju'i yake cewa da su Abu Sufyan fa da shi da abokansa sun muku mugun tanadi, suna so tumbuke asalinku, saboda haka ku yi takatsantsan, kar ku yadda ku je inda suke.
فزادهم إيمانا.
Amma wannan barazana da ake musu, ana tsorata su da tanadin da Abu Sufyan ya musu, bai tsorata su ba, sai ma ya ƙara musu ƙarfin imani da Allah.
وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Suka ce Allah ne maishin mu, madalla wakilin mu Ubangiji.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء.
Sai kuwa suka fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan ƙarfin imani nasu, suka je wannan kasuwa ta Badar inda Allah ya jefa waɗannan kafirai razani. Shi Abu Sufyan wanda a sannan bai musulunta ba, shine shugaban wannan rundunar tasu. Allah ya jefa masa razani, ya zama suka firgita, suka zubar da duk abin da suke tare da shi na cinikayya, suke ta kansu. Allah ya musu maganin su.
Na'am.
Sau koma suna masu ni'imantuwa da ni'imar ta Ubangiji su sahabbai, ba wani abin da yake na miki wanda ya shafe su, suka bi yardar na ta Ubangiji. Wa Allah ya kasance ma falala mai girma.
واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه.
Allah ya ce wanda yake muku wannan huɗu ba da cewa ina so ya raunana zukatanku ba kuma ba ne, shedan ne yake ƙoƙarin ya tsoratar da waɗanda suke mata mutalaban sa na kafirai.
فلا تخافوهم.
Kada ku ji tsoron su.
وخافون إن كنتم مؤمنين.
Ni kaɗai za ku ji tsoro, in ji Allah, in dai kun kasance muminai.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر.
Kada wanda suke garajen fadawa cikin kafirci kar su bakanta maka ya sallallahu alaihi wasallam.
إنهم لن يضروا الله شيئا.
Hakika su ba za su cutar da Allah komai ba da kafircin nan nasu, kansu dai za su cuta.
يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة.
Allah yana nufin kada ya sanya musu rabo a cikin duniya, a cikin lahira.
ولهم عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata a kansu.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا.
Wallahi waɗanda suka musanya kafirci da imani ba za su cutar da Allah komai ba.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansu.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم.
Kada kafirai su dinga zaton cewa jinkirin da muke musu alkhairi ne a gare su.
إنما نملي لهم ليزدادوا إثما.
Allah ya ce ya ƙara musu wato shekaru, ya jinkirta musu a cikin rayuwa, ya tara musu dukiya. Wannan ƙara shekarun da aka yi musu an ƙara musu ne don su dinga daɗa laftar laifi wanda Allah zai kama su da shi da yawa.
ولهم عذاب مهين.
Azaba mai wulaƙantarwa ta tabbata a gare su a lahira.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Allah ba zai bar muminai akan abin da suke a kansa ba, wato yanda suke a cakuɗe da muminai da munafukai. Allah ya ce har sai ya bambance tsakanin munafukai da mukhlisai a cikin imaninsu.
وما كان الله ليطلعكم على الغيب.
Kuma Allah ba zai rinjayar da ku ba, zai tsinkayar da ku akan gaibu ba, ku gane munafukan baki ɗaya.
ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء.
Eh, Allah ba zai nuna muku ko sauran sahabbai, Allah ba zai nuna muku munafukai kowa da kowa ku gan shi ba, amma fa Allah yana zaɓar wanda ya ga dama daga manzanninsa sai ya sanar da su halin munafukan, sai su san kayan su san su.
فآمنوا بالله ورسله.
Eh, saboda haka akwai munafukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san su, Allah ya nuna masa su ɗaya bayan ɗaya ya san su, kuma akwai waɗanda an karanta musu. To kuma dama haka lamarin ya gada duka, wato majalisi na albarka, majalisi na girma, dole sai ya ƙunshi waɗannan, sai ya ƙunshi mukhlisan, sai ya ƙunshi munafukan, babu yadda za a yi, haka Allah ya hukunta. Eh.
فآمنوا بالله ورسله.
Sai ku bayar da gaskiya da Allah da manzanninsa.
وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Amma idan kun tsorata Allah, kun ba da gaskiya, kun aikin alkhairi, lada mai girma ya tabbata a gare ku.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتيهم الله من فضله هو خيرا لهم.
Kada waɗanda suke ruwa da abin da Allah ya ba su su ɗauka cewa ruwan nan alkhairi ce gare su.
بل هو شر لهم.
Bar dai wannan sharri ne gare su.
سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة.
Da sannu za a rataya musu abin da suke ruwa ga barin fidda zakkarsa na alkiyama, suna yawo da shi a wato a suna kaiwa suna kawa da shi a wuyansu.
ولله ميراث السماوات والأرض.
Gadon samai da ƙasai ya tabbata ga Ubangiji bayan karewar su.
والله بما تعملون خبير.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Wallahi Allah ya ji maganan munafukan Yahudawan nan da suke cewa wai Allah mawadaci ne, wato Allah mabukaci ne, su ne mawadata. Saboda me? Saboda wai Ubangiji ya ce man zallazi yaqridu Allah qardan hasanan, wa zai ranta wa Allah rance kyakkyawa. To sai Yahudawa suka ce wai wannan shi nuna musu cewa Allah wato mabukaci ne, su ne mawadata, gashi amma yana cewa yana neman rance a wurinsu. Irin dai wannan salon da suka saba yi.
سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق.
Eh, Allah ya ce ya ji abin da suka faɗa, kuma da sanda zai umarni a rubuta abin da suka faɗa, kuma zai caje su da shirin alkiyama, zai kuma caje su da karkashe annabawa da suka dinga yiran alkiyama, suna kashe annabawa ba da haƙi ba.
ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Duk abin da Allah ya halitta a duniya ba ruwan Allah da shi. Eh, duk abin da Allah ya yi a duniya ya yi shi ne don mu mutane da dabbobi mu amfani, amma ba abin da zai Ubangiji. Ruwa, abinci, iska, rana da wata da taurari da fetur da dinari da azurfa da ƙasa da duk abin da ake gani a duniya, ba abin da Allah ke da buƙata zuwa gare shi. Duk saboda mu Allah ya shi. Allah ba shi da buƙatar abin kowa, shi yake arzuta kowa da abin da yake shi ne masa. Saboda haka wannan abin da Yahudawa suke faɗa jahilci ne da raini ga Ubangiji suke danganta wa Allah wannan bakan maganar. Saboda haka ya ce ya ji abin da suka faɗa kuma ya sa a rubuta, zai kuma caje su da ita.
ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Za mu ce da su kuɗin azabar ƙonuwa a jahannama.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Za a dinga yi musu azaba ana cewa wannan azabar da ake muku ta samu ne dan abin da hannunku ya gabatar na saba wa Allah, kuma Allah ba mai zalunci ne ga bayi ba.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار.
Waɗanda suke cewa Allah ya musu alkawari, suke cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ubangiji ya yi alkawari zuwa gare su cewa a cikin Attaura kar su gaskata da wani annabi har sai ya kawo musu qurbani, wato wani abin da za a gabatar da neman yadda Allah, kuma wuta ta sauko ta cinye wannan abin.
قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلما قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Aka ce to ka gaya wa Yahudawan da suke gaya maka haka ya sallallahu alaihi wasallama, ai manzannin da suka zo gabana sun zo muku da wannan abin da kuka ce a kawo muku din na wannan qurbanin, abin da za a gabatar wuta ta ƙone shi, ai sun kawo muku, sannan sun kawo muku hujjoji bayanannu, me yasa kuka dinga kashe su in gaske ne abin da kuke faɗa, kuka dinga kashe su ba da hujja ba?
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Ai in dai sun ta ka ne ya sallallahu alaihi wasallam, to dama ba kai ne faro ba, an ta manzanni kafin kai, wanda manzannin nan sun zo da hujjoji bayanannu, sun zo da talifai da kuma littafi wanda yake abin haskakawa, amma duk da haka kuma ba su ba da gaskiya da su ba.
كل نفس ذائقة الموت.
Kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Kuma haƙiƙa ana saka muku da ladaddakin ku ran alƙiyama, ba za a tauye muku komai daga cikin su ba.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Duka wanda aka nisanta shi gabaran wuta aka shigar da shi aljanna, wannan ya rabauta.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Rayuwar duniya ba ta kasance ba sai ruɗi ne kankani.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم.
Da sannu za a dinga jarraba ku a cikin dukiyoyinku da rawukanku.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم.
Kuma da sannu za ku dinga ji daga waɗanda aka ba su littafi gabaninku.
ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Za ku dinga ji ma daga cikin mushrikai na Larabawa, za ku dinga samun cuta mai yawa na zagi da suka da sifanta matayen nan naku da munanawa gare su.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Amma idan kun yi juriya kan wannan kun tsoraci Allah, hakika wannan yana cikin manyan al'amuran da Allah yake ba da kyakkyawan sakamako a kansu.
وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا.
Ka ambata sanda Allah ya riƙe alƙawarin waɗanda aka ba su littafi a cikin Attaura cewa za su dinga bayyana shi ga mutane, ba za su ɓoye komai ba daga gare shi, amma sai suka jefar da wani alƙawarin bayan bayan su, suka sai amfani kankani a madadinsa.
فبئس ما يشترون.
Tur da abin da wato suke siyarwa, suke musanyo abin da ke mummuna da shi.
لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب.
Kada waɗanda wato suke farin ciki da abin da aka ba su na daga bata, sannan suke so a dinga yabansu da abin da ba su aikata ba, kar su ɗauka cewa suna gurin tsira, kar su ɗauka cewa suna cikin tsira na azabar Ubangiji.
فلا نعم، ولهم عذاب أليم.
Azaba ma'abuciyar ita ta tabbata a kansu.
ولله ملك السماوات والأرض.
Mulkin samai da ƙasai ya tabbata ga Allah.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne shi kan komai.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Wallahi a cikin halittar samai da ƙasai da mamakan da suke tsakaninsu da sassaɓa wannan na dare da rana akwai ayoyi ma'abota nuna girman Ubangiji ga ma'abota hankula.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
Amma waɗanda suka fi kowa fahimta waɗannan ayoyi su ne ma'abota ambatan Allah, suna ambatansa a tsaye, suna ambatansa a zaune, suna ambatansa a kwance akan kuyaɓunsu.
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Kuma suna tunani a cikin hikima da take dankare a cikin halitta Allah da ke cikin sammai da ke cikin ƙasai.
ربنا ما خلقت هذا باطلا.
Suna cewa Ubangijinmu, baka halicci wannan dan wasa ba, ka halicce su ne dan a kafa hujja da su akan tabbatar da ikonka da ƙudurarka.
سبحانك فقنا عذاب النار.
Tsarki ya tabbatar maka, ka kiyashe mu azabar wuta.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته.
Ya Ubangijinmu, hakika duk wanda ka shigar da shi wuta dan dawoma a cikinta, to wallahi ka kunyatar da shi.
وما للظالمين من أنصير.
Azzalimai ba su da mataimakan da za su fidda su daga wuta.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Ya Ubangijinmu, hakika mun ji makirayi da yake kira zuwa imani, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ina cewa ku ba da gaskiya da Ubangijinku, to sai muka ba da gaskiya da shi.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Ya Ubangijinmu, ka gafarta zanubanmu, ka kankare zanubanmu, ka karɓi mu tare da muminai.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
Ya Ubangijinmu, ka ba mu abin da ka alƙawarta mana a bisa harasan manzannin naka na rahama da aljanna. Ubangiji, wato ka amsa mana wannan roƙo namu, sannan kuma
ولا تخزنا يوم القيامة.
Kada kunyata mu a ranar alƙiyama.
إنك لا تخلف الميعاد.
Wallahi hakika kai baka saba alƙawarinka.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى.
To sai Ubangiji sai amsa musu da cewa lalle ni ba na tozarta ladan mai aiki daga cikinku, namiji ne ko mace, duk wanda ya zan ba shi ladansa.
بعضهم من بعض.
Ai mazan ma shashin su daga shashi suke, maza daga mata suke, daga maza suke, mazan ma daga mata suke, daga maza suke. Saboda haka Allah bai bambance a wajen sakamakon ba da aikin alkhairi, bai ce ladan sakamakon namiji ya fi na mace ba. Idan namiji da mace suke sallah, ladan da za a ba mace shi za a ba namiji. Namiji da mace suke azumi, ladan da za a ba namiji shi za a ba mace. Saboda haka daidai ne a cikin waɗannan al'amuran. In inda aka ɗan samu saɓanin ba su da yawa.
نعم. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله.
Inda aka sami Inda aka samu ɗan bambancin saɓanin shine mata ba a wajabta musu fita jihadi ba. To shi kuma jihadin sai aka ce to an ba su biyayya mazajensu. Mace in ta sa'a tana da miji ta zauna ta bi shi, to abin da za a ba, ladan da za a ba wanda ya je jihadi za a ba ta irinsa. Saboda haka a nan ma sun tadda mazan a nan su ma. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa waɗanda Allah yake ba su waɗanda wasu mazan ma ba sa samun su. Wanda suke hijira daga Makka zuwa Madina, Aka fidda su daga gidajensu, aka cuce su saboda ni, in ji Allah. Suka yi yaƙi, suka yaƙi kafirai, suka kashe, aka kashe su, da sannan zan kankare musu miyagun ayyukan nan nasu, zan shigar da su aljannatai wanda ƙoramai ke kwarara ta ƙarƙashin su, dan lada daga Ubangiji.
والله عنده حسن الثواب.
Kyakkyawan sakamako ya tabbata ga Ubangiji.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Wannan an saukar da ita sanda waɗansu musulmi suke cewa suna ganin magautan Ubangiji suna cikin alkhairi, su kuma suna cikin wahala. Kafirai suna cikin wadaƙa, su kuma suna takura a cikin rayuwa da abubuwa. Sai Allah ya ce gaya musu, ya ce ai kada wadaƙa da kafirai suke yi kada ya ruɗe ku. Suna wadaƙa da alfahari da cinikayya da kayan alfahari a rayuwar duniya. Da duk wannan abin da aka ga suna wadaƙan nan da shi, iya rabon su kenan a duniya.
متاع قليل.
Amfani ne kaɗan za su amfani da shi a duniya, kuma sannan ya kau.
ثم مأويهم جهنم.
Sannan jahannama ce makomarsu.
وبئس المهاد.
Tun da shimfiɗa wutar jahannama.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله.
Sai dai waɗanda suka tsoraci Ubangijinsu, aljannatai sun tabbata a gare su waɗanda ƙoramai ke kwarara a ƙarƙashinsu, dan garan baƙi gare su daga Ubangijinsu.
وما عند الله خير للأبرار.
Abin da ke ga Allah na lada da aljanna shine mafi alkhairi ga ma'abota nagarta da tsoronsa.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله.
Akwai daga ma'abuta, lalle daga ma'abota littafi akwai mai ba da gaskiya da Allah irin su Abdullahi ibn Salamin da irinsa irinsa da Najashi a cikin Kiristoci. Suna ba da gaskiya da abin da aka saukar zuwa gare ku, suna ba da gaskiya da abin da aka saukar zuwa gare su. Sun yarda da Alkur'ani, sun yarda da Attaura da Injila, suna kaskantar da kansu ga Allah.
لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا.
Ba sa musanya amfani kankani da ayoyin nan na Ubangiji.
أولئك لهم أجرهم عند ربهم.
Waɗannan ladan su ya tabbata gare su nan ga Ubangijinsu.
إن الله سريع الحساب.
Wallahi Allah mai garajen sakamako ne ga halittarsa.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, ku yi juriya akan musibu in suka same ku, ko kuma kan saɓon Ubangiji. Sannan ku yi juriya akan yaƙar kafirai, kada su zama sun fi ku tsananin juriya. Sannan ku yi dagi akan jihadi, ku tsaya ku tabbatar da shi.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ku ji tsoron Allah a cikin dukkanin halayenku don ku samu rabauta da aljanna.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
Ya ku mutane, ku tsoraci Ubangijinku, Allah da ya halice ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adamu.
وخلق منها زوجها. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Ya halicci rai guda ɗaya, Annabi Adamu kenan, sannan kuma ya halicci matarsa daga jikinsa, ta ce Hawwa'u, ta yadda ya fitar da ita daga ɗan autan haƙarƙarinsa na hannun hagu. Sannan kuma ta kan Annabi Adamu nan da Hawwa'un nan ya dinga ɗaiɗaitawa daga dukkanin mutane maza da mata da yawa daga cikinsu.
نعم. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Ku ji tsoron Allah, sarkin da kuke magiya da shi, dan Allah ba ni kaza, dan Allah ka yi haƙuri kan kaza. To wannan Allah da kuke magiya da shi, ku ji tsoronsa. Sannan ku ji tsoron wato zumunci, kada ku yanke shi.
إن الله كان عليكم رقيبا.
Wallahi Ubangiji ya tabbata mai bincike a gare ku.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب.
Ku bai wa marayu dukiyoyin nan nasu, kada ku musanya abin da yake mummuna daga wanda ke kyakkyawa daga cikin dukiyarsu.
ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم.
Kada ku dinga cin dukiyoyinsu, ku haɗa dukiyarku da tasu ku dinga cinyewa.
إنه كان حوبا كبيرا.
Hakika cin dukiyar marayu ya kasance zunubi ne mai girma.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
In kun ji tsoron ba za ku iya adalci a cikin lamarin marayu ba, to ka sai ku auri daga abin da kuke so ku aura na mata, sai ku auri abin da ya daɗe a cikin ranku na daga biyu biyu ko kuma uku uku ko kuma huɗu huɗu, ko ku auri biyu ko uku ko huɗu.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Har kuma in kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba, to sai ku tsaya akan ɗaya ko kuma abin da hannunku ya mallaka na daga ku yangi.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Kullum mukan yi tambayi akan wannan aya saboda irin abubuwa da suke faruwa na wato abin da ake cewa Za mu iya cewa a ce hawan ƙawara ko hawan ƙawara da waɗansu suke yi wa Alƙur'ani. Akwai irin fitattun da suka dinga tasowa 'yan shekarun baya. Wasu sun fara fassara wa mutane cewa wai a wannan aya tana nufin a auri mata tara kenan. A wuri abin da ake so na mata mathna wa thulatha wa ruba'a, biyu a tara da uku a tara da huɗu. To ba haka Allah yake nufi ba. Abin da Allah ya shar'anta a cikin auren mata su ne guda huɗu, bai yadda a wuce haka ba. Kuma irin wannan fasarar to ka tobara ce ga Alƙur'ani. Alƙur'ani dai Balarabe ne, haka Allah ya saukar da shi da harshen Larabci. Saboda haka wajibi ne wanda yake son ya fassara shi ya ƙoƙari ya ga ya fahimci Larabcin gwargwado. Kada a dinga cewa za a fassara shi da jahilci, ba a san Larabcin ba a ce za a fassara, wanda kuma shine gadarar ƙololuwar ƙarshen Larabcin. A dinga yi wa kai adalci. Abinda wato wannan aya take faɗa a ƙa'ida ta Larabcin shine wato duk abin da ya zama adadi ne ba a yin jam'insa sai ya zo kan asali. Duk abin da ya zama asali, wato in dai adadi ne kamar thalathatu ko arba'atu ko hamsatu, to ba a yi musu jam'i sai idan sun zo akan asali, shine za a tara su, sai sun zo akan asalinsu. Inda Allah yake cewa tunda Allah wato ba akan asalinsu suka zo ba, mathna maf'alu ne, wazaninsa a cikin ilimin tasrifi maf'alu ne. Ruba'u wazaninsa fu'alu ne. Da ruba'u da thulasu duk wazaninsu fu'alu ne. To duk abin da ya zo a lugar Larabci, in dai adadi ya zo akan wannan wazanin maf'alu da fu'alu, thulasu, ruba'u, sudasu, tusa'u, to ba a yin plus a cikin jam'insa. Sai dai ka tsaya ka ce uku, mathna sai ka ce biyu, wa thulatha ko kuma uku, wa ruba'a ko kuma huɗu. Amma ba za ka haɗa ka ce da kaza da kaza da kaza ba, domin nan da Allah ya ambace su ba kan asalinsu suka zo ba, an canja musu, ilimin tasrifi ya aiki a kansu. Amma idan aka duba inda Allah ya amfani da su a inda suka zo kan asalin nasu, to shine aka tara. Fa siyamu salasata ayyamin ko fil hajji wa sab'atin idza raja'tum, sai ce tilka asharatun kamila. Fa siyamu salasata ayyamin, wanda yake hadaya ta kama shi bai ba, to zai azumin kwana 3 fil hajji. Sai ce wa sab'atin, sai ya tara da bakwai idza raja'tum, in kuka dawo gida. Kun ga an ce salasa plus sab'atin, a nan ake plus din, amma a can ba a yi. Sai ya bakwai a uku a gida, bakwai in ya dawo gida. Allah ce tilka asharatun kamila, sai ya haɗe. To a can ana haɗewa, amma a nan ba a haɗewa. Saboda haka Allah ya izinin a auri mata, ko ka auri biyu, ko ka auri uku, ko ka auri huɗu, amma ba za ka ce a tara kuma biyu da uku da huɗu ba. Wannan an yi wa Allah ka tobara. Ya kamata a koma je a ilimin Larabcin a san shi kafin a yi Allah karambani. Ita wannan aya tana shan wahala gurin ɗalibai. Wai an ce akwai wani aji da aka tara ɗalibai masu koyon Alƙur'ani. Ajin sai ya zama ya ƙunshi ɓangaren maza da ɓangaren mata. To da aka zo gurin karatun wannan aya, to ku maza ɓangaren ku sai ku kalli mata, sai ku ce fankihu ma tsaba lakum min nisa'in mathna wa thulatha wa ruba. Maza suka kalli mata suka faɗi haka. Sai kuma mata suka ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. An musu sarama kenan. Maza suka ce wai Allah ya ce ku auri abin da kuka dama na mata, ko ku auri biyu ko uku ko huɗu. Maza suka kalli mata suka gaya musu haka. Mata suka ce to mun ji. Suka sai kuma su kalle suka ce ku kuma in kun tula, kuna tsoron rashin adalci, to ku auri ɗaya tal. Shikenan, maza su masa rama kenan.
Na'am. ذلك أدنى ألا تعولوا.
Wannan shi yafi kusa ya zuwa kada ku yi zalunci. In ba za ku yi adalci mutu ku auri guda ɗaya.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Ku bai matayenku sadakansu a bisa daɗin ranku.
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
In sun daɗaɗa muku rai da wani abin da suke yake na cikin sadakin nan, bayan kun ba su, suka yi muku wani abu suka ce a gashi nan mun ƙara mun da muku da wannan, sai ku ci wannan abin kuna masu jin daɗi, kuna masu daɗin rai.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما.
Kada ku baiwa wawaye daga cikin wato waɗanda suke ƙarƙashin ku Wato dukiyoyinsu wanda Allah ya sa mallakinsu, amanarsu a hannunku.
وارزقوهم فيها واكسوهم.
Kar ku ba su dan kada su tozarta wannan dukiya, sai dai ku riƙe ta bisa amana, ku dinga ba su abin da za su ci abinci a ciki da abin da za su yi tufafi da shi iya rayuwa, ku tufatar da su daga ciki.
وقولوا لهم قولا معروفا.
Ku dinga faɗa musu magana magana ta kyakkyawa a cikin shari'a, cewa ku yi haƙuri, kar ku ga cewa mun riƙe muku dukiya ba wai mun ƙwace muku ba ne, a muna riƙewa ne zuwa sanda ƙarfin ku zai kai, hankalin ku ya cika, sai mu ba ku a barku.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
Ku dinga jarraba marayu wanda aka waɗanda dukiyoyinsu ke hannunku, ku dinga gwada su har idan sun kai matsayin aure, sun zama wato sun balaga, to sun buƙaci aure, sai ku yi musu wannan auren. Kun ga alamar shari'a a tare da su, sai ku miƙa musu dukiyoyinsu.
نعم.
Kada ku cinye wannan dukiya, ya ku waliyai, da sauri ba da haƙi ba. Ku gaggauta cinye ta kafin su kai cikar ƙarfin su, su wayo, su gane cewa akwai dukiyarsu a hannunku.
ومن كان غنيا فليستعفف.
Wanda ya kasance mawadaci ne kuma akwai dukiyar maraya a hannunsa, to sai ya kame gabanin cin ladan ma juyawa da yake.
ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Wanda kuma ya zama akwai dukiyar maraya a hannunsa amma kuma shi fakiri ne, mabukaci ne, kuma ga dukiyar maraya a hannunsa yana juyawa, to sai ya ci a gwargwadon iya wahalar da yake ta juya wannan dukiya.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم.
In kun miƙa musu dukiyoyinsu, sai ku kafa musu shaidu cewa to wane da wane da wane, ku ne shaida ta, yau kaza ga watan kaza, dukiyar maraya wane da ke hannuna yau gashi na miƙa masa, yau ya kai cikin ƙarfinsa, na ga ya hankali ya shirya, to kuma na miƙa masa dukiyarsa, wane ka zama kai ne shaida ta.
وكفى بالله حسيبا.
Allah ya isa gwanin hisabi a cikin lamarinku, yana kallon abin da kuke da dukiyar maraya. In kun taɓa ta kun zalunci a ciki, to yana kallon ku.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون.
Mazaje suna da sakamako, suna da gado na abin da mahaifa suka bari da ma'abota kusancin zumunci.
وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر.
Haka ma mataye suna da rabo na abin da mahaifa guda biyu suka bari da ma'abota kusancin zumunci, na daga abin da ya yawaita a dukiya ko kuma abin da ya kankanta.
نصيبا مفروضا.
Kowanne rabo ne abin farlantawa, abin miƙawa zuwa ma'abocinsa.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه.
Idan sanda za ku yi rabon gado ya zama akwai ma'abota kusanci, wato na marayu da miskinai suka zo gurin, to kafin a raba gadon nan a dan san musu wani abu daga cikin gadon kafin a raba.
وقولوا لهم قولا معروفا.
Kuma ku gaya musu magana magana kyakkyawa, cewa abin da muka ba ku ɗin nan kada ku rena shi, dan ba namu ba ne, haƙƙin marayu ne, kada ku rena.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم.
Waɗanda wato ya zama aka ba su kula da marayu su kula da haƙƙinsu, sannan su ji tsoron cewa in su ma aka suka bar zuriyarsu, wato suka bar waɗansu ba su kyautata amanar da aka ba su ta marayu ba, su ma idan suka bar nasu marayun to su ji tsoron tozarta a kansu, saboda abin da kai shi za a yi maka. Eh.
فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Saboda haka ma'abota kula da amana da tarbiyya ta marayu su ji tsoron Allah, su dinga faɗan magana ta gaskiya.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا.
Wallahi waɗanda suke cin dukiyoyin marayu suna masu yin zalunci a cikinta, ba kuma suke ci a cikinsu ba sai wuta.
وسيصلون سعيرا.
Da sannan za su shiga wutar sa'iru.
يوصيكم الله في أولادكم.
Allah ya nemi muku wasiya cikin lamarin dukiyoyin nan naku, ƴaƴan nan naku.
للذكر مثل حظ الأنثيين.
Eh, namiji za a bashi misalin rabon mace guda biyu.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
Idan 'ya'yan nan sun kasance mata ne kawai kuma suka zama sun sama da mutum biyu, suna da 2 bisa ukun abin da mamaci ya bari.
وإن كانت واحدة فلها النصف.
Idan kuwa wadda aka haifa ta zama ita kaɗai ce, za a ba ta rabin dukiyar da mamacin ya bari.
ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد.
Sannan kuma mahaifin shi mamacin nan za a ba shi, wato mahaifan shi mamacin nan, uwa da uba, Kowanne za a bashi abin da yake na sulusi na daga abin da mamaci ya bari in ya kasance yana da ɗa.
فإن لم نعم.
Namiji ne ko mace.
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث.
In kuma mamaci ya zama ba shi da ɗa, iyayensa ne uwa da uba sai gaje shi, mahaifiya za a ba ta 1/3 na dukiyarsa.
فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين.
In wanda ya mutu ne ya zama yana da 'yan uwa guda biyu, maza ne ko kuma mata, to mahaifiyarsa za a ba ta 1/6 bayan wasiya da ya wasiya da ita an fitar da ita ko kuma bashi wanda ake binsa.
آباؤكم وأبناؤكم.
Su iyayenku da kuma 'ya'yanku.
لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا.
Ku ba ku san wanne ne ya fi kusancin amfani zuwa gare ku ba. Allah a nan Allah yana gaya mana abin da ya sa ya zama shi da kansa ya jami'ci rabon gado. Hikimar da sa ya ɗauki rabon gado da kansa ya zama shi ya raba, saboda ya san abin da mu sani ba. Ice da iyayenmu da 'ya'yanmu ba mu san wanne ne ya fi amfani a tare da mu ba. Inda an kyala mutum aka ce shine zai raba gado, da yawa mutumin da zai zaci cewa 'ya'yansa su suka fi amfani gare shi, ɗauki gadon ya ba su baki ɗaya, ya zama kuma iyayensa su suka fi amfani gare shi. Wani kuma zai ɗauka cewa iyayen ne suka fi amfani gare shi, ya ɗauki gado ya ba su gaba ɗaya, amma kuma Allah ya san iyayen ne suka fi amfani gare shi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shi da ya san ya zama shi ya fi kowa sanin abin da ya fi masa amfani, shi ya zama da kansa ya raba gadon, ya ce kowa ga abin da ya kamata a bashi.
فريضة من الله.
Wannan rabo ne tabbatacce daga Allah.
إن الله كان عليما حكيما.
Wallahi Allah ya tabbata masani mai hikima cikin tsarinsa.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
Kuna da rabin abin da matayenku suka bari in ba su da ɗa daga gare ku ko daga waninku.
فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين.
In ya zama matanku wato suna da ɗa daga gare ku ko daga waninku, to kuna da 1/4 abin da suka bari bayan wasiya da yake wasiya da ita ko kuma bashi.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد.
Su kuma mata suna da 1/4 na abin da kuka bari idan ba ku da ɗa daga gare su ko daga waninsu.
فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
In kuma ya kasance kuna da ɗa, wato to suna da 1/6 na daga abin da kuka bari bayan wasiya da suke wasiya da ita ko kuma bashi.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
In ya kasance mutum ana gada masa bakarara, bakarara shine wanda zai gaje shi ba ɗansa ba, ba kuma mahaifinsa ba. To idan an ga wanda ake gada masa bakararan nan, to ko mace ce, to tana idan tana ɗan uwa ko kuma yar uwa, to kowane ɗaya daga cikin za a bashi 1/6.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار.
In sun kasance Idan ku ƴan wannan sun kasance sun fi yawa daga adadin da aka faɗa, ko to za su yi tarayya ne a cikin sulusi, 1/3 kenan. Bayan wasiya da yake wasiya da ita ko kuma bashi wanda yake ba mai cinye dukiya baki ɗaya ba.
وصية من الله.
Wannan wasiya ce tabbatacciya da Allah yake muku wasiya da ita.
والله عليم حليم.
Allah masani ne shi da tsarinsa ga halittarsa, mai jinkirin azaba ne ga wanda ya cancance ta.
تلك حدود الله.
Waɗannan ababen ambato iyakoki ne fa na Ubangiji.
ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am. Duka waɗanda suka bi Allah da annabinsa sallallahu alaihi wa sallama a cikin hukunce hukuncensu zai shiga za su shigar Allah zai shigar da su aljannatai waɗanda goramai ke kwarara ta ƙarƙashin su.
نعم.
Suna masu dawoma cikinta, ba za su fita ba har abada.
ذلك الفوز العظيم.
Wannan abun ambato shine rabo mai girma.
ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده ندخله نارا خالدا فيها.
Wanda ko yake saba wa Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, yake keta iyakokinsu, Allah zai shigar da shi wuta da zai dawo a cikinta.
وله عذاب مهين.
Azaba mai wulakantarwa ta tabbata a gare shi.
واللاتي ياتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
Wanda suke zuwa da abin da yake na alfasha, shine aikin zina, daga matayenku, sai ku kafa musu shaidu guda huɗu daga cikinku, daga mazajenku musulmi.
فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفيهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
In suka yi shaida a kansu da wannan abin da suka aikata, to sai ku riƙe su a cikin ɗakunansu, ku hana su ɗanya da mutane Har sai ran da suka mutu, ko kuma Allah ya sa musu tafarki zuwa fita daga wannan hali.
واللذان ياتيانها منكم فآذوهما.
Amma daga sanda aka saukar da, wato da hukuncin haddi ya zo cewa wanda ya aikin zina, idan wanda yake bai taɓa aure ba ko matar da bai taɓa aure ba, bulala ce, sannan wanda ya zama mai aure kuma kisa ne, sai manzo Allah ya ce: "Khuzu anni, khuzu anni, ku zo ku karɓi hukunci daga gare ni." Allah ya sanya musu tafarki cewa da an ce wadda ta yi zina za a kulle ta sai ta mutu, amma kuma yanzu gashi hukunci ya zo cewa ga abin da ya kamata a yi mata.
واللذان ياتيانها منكم فآذوهما.
Waɗanda suke zuwa da aikin zinan nan daga cikin ku ko kuma liwaɗi, to sai ku cutar da su, ku doke su.
فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما.
In sun tuba sun gyara aikin su, sai ku bijire gabaran su, amma ba a ce kuma kada a yi musu haddi ba, saboda haƙƙi ne na Ubangiji. Wato in suka yi wannan kuma sai an musu haddin da Allah ya ce a yi musu.
إن الله كان توابا رحيما.
Wallahi Allah ya kasance mai yawan karɓan tuba, mai rahama ga bayinsa.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم.
Lalle karɓan tuba daga Ubangiji ya tabbata ga waɗanda suke aikata aiki mummuna suna masu kuskure, sannan da sun yi kuma sai su yi maza maza, ba sa bari a ce lokaci, sai su yi maza su tuba, ba sa cewa sai shekarunsa sun ja tukunna. To waɗannan wanda suna sabawa za su yi maza su koma ga Allah su tuba, waɗannan Allah ya ce yana karɓar tubansu.
وكان الله عليما حكيما.
Allah ya tabbata masani da halittarsa, gwani cikin aikinsa da su.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
Allah baya karɓar tuban waɗanda suke aikata mummuna har sai su dinga daɗewa suna aikin na sai mutuwa ta zo wa ɗayansu, ya ga alamar ransa zai fita, sannan sai ya dinga cewa shi ya tuba a yanzu. Tuba ne irin na Fir'auna kenan.
ولا الذين يموتون وهم كفار.
Sai Allah ya ce masa alana. Eh, haka kuma Allah baya karɓar tuban wanda suke mutuwa suna masu kafirci, ba su ba da gaskiya da Allah ba.
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Waɗannan ne muka tanadin azaba mai raɗaɗi a gare su.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ba zai halatta gare ku ku auri mata, ku gaji mataye a bisa tilashin su ba.
ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Sannan ba zai halatta gare ku ku hana su aure ba bayan wato sun rabu da mazajensu, sun yi zawarci, sun sami mazan da za su aure su, to bai kamata ku hana su aure ba don ku tafiyar da shashin abin da suka mallaka na dukiyarsu ko sadakinsu, sai dai idan sun zo da abin da yake na fahisha, shine zina a bar bayyanawa.
وعاشروهن بالمعروف.
Sai ku yi mu'amala da su da abin da ke sananne a shari'ance.
فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Idan kuna ƙin su, to ku yi haƙuri, domin da yawa kukan ƙi abu sannan kuma Allah ya sa masa alkhairi mai yawa.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا.
Idan kun nufi musanya wata mace a gurbin wata, to kar ku ƙwace abin da kuka bata na sadaki bayan kun bata sadakin nan nata, kar ku karɓi wani abu daga gare shi.
أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Dan me za ku karɓi wannan sadaki dan zalunci da laifi bayananne?
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Dan me za ku karɓi wannan sadaki daga gare su bayan shashin ku ya saji da shashin ku, sannan ku riƙe alƙawari mai kauri tsakaninku?
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
Kada ku auri abin da iyayenku suka aura ne daga mataye, sai dai abin da ya riga ya gabata kuka yi kafin saukar ayar da ta hana haka.
إنه كان فاحشة ومقتا.
Wallahi aikata wannan ya kasance mummuna ne, ya kasance abin ƙi ne ga Ubangiji.
وساء سبيلا.
Ya munana makoma.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت.
An haramta muku auren waɗanda suke iyayenku mata wanda suka haife ku kenan, to an haramta muku aurensu. Haka kuma an haramta muku auren ‘ya'yanku da kuka haifa, ya ƙunshi har da jikoki. An haramta muku auren ‘yan uwanku wanda suke da jiha na mahaifinku ko kuma jihar mahaifiya, da kuma wanda suke ‘yan wato amominku, ‘yan uwan iyayenku maza da kuma kakanninku, su ma an haramta muku aurensu. Haka an haramta muku auren wato khalatu, 'Yan uwan iyaye mata, su ake cewa ya kumba kenan ko? Eh, da kuma 'ya'yan ɗan uwa namiji da 'ya'yan 'yar uwa mace.
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة.
Haka iyayenku mata wanda suka shayar da ku, wato in dai sun shayar da ku shayarwa da ta zama wato an samu cika shekara 2, ko suka sha kamar da hadisi ya bayyana, suka sha nono sau 5. Duk matar da mutum ya sha nononta sau 5, to ba zai aure ta ba. Haka yan uwanku wanda ya zama kun sha nono da su, mace ɗaya ta shayar da namiji, ta shayar da mace, to babu aure tsakanin namiji da mace nan har abada.
وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
Haka kuma surukanku, iyayen wato wanda suka haifi matanku, su ma an haramta muku aurensu. Sai kuma agololinku waɗanda ya zama wato matanku sun zo da su cikin gidanku, waɗanda suke cikin ɗakunanku na daga cikin matayenku waɗanda ya zama kun sadu da su.
فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم.
Idan akwai agolar da ya zama wato wanda yake auren mahaifiyarta bai sadu da ita ba, to in dai ba su sadu ba, babu laifi ya auri agolar tata.
وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم.
Hakanan wato an haramta muku auren wato matan 'ya'yanku da suke cikin tsatsanku. Mutum ba zai auri matar ɗansa ba. Eh.
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
Haka an haramta muku auren wato ku haɗa tsakanin 'yan uwa guda biyu. Mutum ba zai haɗa tsakanin ya da ƙanwa, yana auren ya kuma yana auren ƙanwa ba a lokaci ɗaya. Amma idan da misalin aurensa da ƙanwa zai mutu, to zai auren ya, ko kuma auren ya ya mutu zai auren ƙanwa, ko kuma a ce ya ta mutu za a iya bashi ƙanwa, amma ba zai haɗa su da aure lokaci ɗaya ba.
إن الله كان غفورا رحيما.
Wallahi Allah ya kasance mai gafara gare ku kafin hani, mai rahama gare ku.